Yawaita maimaita maimaici. Kowa ya kamata ya fahimci ɗalibin da zai koya ma karatu kafin ma ya zo ya haddatar da shi wani abu. Ka gane yaronka wani kalan karatu zai iya ɗauka na geji da kuma yanayi na shekaru. Kamar na ɗau ajin Malam Abubakar Abdullahi bin Mas'ud kenan. To su gaskiya ajin su ba su wani buƙatan tsari illa abu guda ɗaya. Kawai a ta maimaita musu. Tun daga sama har ƙasa. Abin da nake nufi daga sama har ƙasa, daga gida zuwa makaranta. Kawai a ta maimaita musu sosai. Shine kawai ina tunanin tsarin 'yan ajin. Ka ɗau aya ɗaya ka maimaita musu, ba wani adadi gaskiya. Ni ban ɗauki wani adadi ba kamar yadda Malam Faiz ya ce akwai adadi na 10 ko kuma kawai har sai sun haddace malam. Kawai kimanin da za ka yi shine ka kimanta da yaron da yake da rauni a cikin ajin. Wannan shine tsokacin da na yi a ajin shi. Sai kamar ajin Malam Imrana zuwa ajin Malam Suleiman, su ne manya, wanda su kuma tsarinsu ya sha bamban da wayannan. Su daga baki ma in ka sa musu soyayyen haddan da kuma nuna musu yadda za su yi su yi haddan, tabbas ana samun natija a ciki. Saboda mun gwada akan wasu, aka ɗan sa musu soyayyen kuma aka ɗan zaburar da su kuma suka ɗan miƙe. To yawanci 'yan ajujuwan da suke nan sukan ɗan fi wayo akan abubuwan da za ka gabatar a aji na ƙananun kenan. Akwai nuna musu mahimmancin son haddan. Dole sai ka kwaɗaitar da yaro akan abin da zai haddace. Idan ka kwaɗaitar da shi zai samu daman haddace wannan abun. Da kuma bashi hanyoyi, tsari kenan. Ka nuna mai misali a gida in yana da lokaci kaza da zai ɗan samu ya ɗan yi aya kaza a lokacin, shi ma zai samu natija. Wannan shine tsokacin da zan yi a manyan ajujuwa wanda mu mun sani ma'azurai ne, akwai uzuri. Wannan shine, ba wai gabatarwa mu muka yi ba, tsokaci muka yi kan kuma abubuwan da muka yi. Allah ya sa mu dace. Babu wani mai tambaya.
Ni tambaya na shi ne.
Malam, ai to tsokaci ba tambaya ai ko. Me tambayan ka?
Kamar yadda kake wakiltar mu, mu malamai a makarantar nan, kana shugabantar mu ba, kuma wasu uzuri zai sa ka ɗan matsa kafin ka dawo.
To.
Wani shawara za ka ba mu na muga duka ajujuwan mu mun yi ƙoƙarin muna tafiyar da shi yadda ya kamata insha Allah. Wanda idan ka dawo za ka ga ci gaba, ci gaba sosan gaske.
To Allah na farko dai Allah dai ya yafe ma akan maganar da kai. A dai shawara da zan bayar shine a matsayina na malami ɗan uwanku kuma shine a kullum abin da na sani shine a rayuwa idan kana kan abu ka jajirce akan abu. Kuma tabbas sai da addu'a. Sai kana addu'a. Idan ka jajirce ka yi addu'a, Allah sai ya taimake ka a duk halin da ka tsinci kanka. Mun sani da ba mu ko da mu za a yi abin da ya dace. Kuma insha Allahu makaranta ta ɗauko hanyar ci gaba. Kuma mu ma muna can muna za mu ta sawa addu'a, kuma akwai wasu tsarika da muka gani a can wanda za a iya amfani da shi a nan, za mu iya tuntuɓan juna mu bayar da shawarwari. Wannan shine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sun gama tambaya.
Me tambayar malama? Ai bari zai fi. Malama tambaya.
Shi kenan ma. Tun da ka tashi.
A ni ban da lafiya ne da ya haƙuri ne.
Allah ba zai baka sai da abu ka ba.